Kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Shu'aibu Sani, wanda zan gabatar da rahotannin Almizan TV na wannan makon. Dandalin matasa da aka fi sani da Youth Forum sun shirya taron ƙara wa juna sani, wato mu'tamar na yankin Jos a ƙaramar hukumar Doguwa da ke jihar Kano, in ji Aliyu Aminu.
Taron ya fara ne a daren Juma'a, inda aka fara da maraba da baƙi. Malam Musa Umar Jos ya gabatar, sai Malam Rabi'u Abdulmumin Dogo ya yi jawabinsa a kan maudu'insa "Neman ilimi da tarbiyya ga matashi ɗan gwagwarmaya." A rana ta biyu ne Sheikh Hussaini Muktar Ramin Kura ya yi jawabinsa a kan jagoranci a Musulunci, sai mai jawabi na gaba Malam Rabi'u Muhammad Agaji ya yi jawabinsa a kan maudu'insa mai taken "Harbun Na'ima", sai mai jawabi na gaba Malam Yusuf Abubakar Saminaka ya yi jawabinsa mai taken "Hadafin Harkar Musulunci." Cikin jawabinsa yake cewa hadafin harkar ba wai kafa gwamnati ba ne ko mulkan al'umma, a'a, hadafin harka shi ne neman samun uzuri a wajen Allah. Ya ƙara da jan hankalin matasa da su yi abu don Allah ba don wani ba. Sai jawabi na gaba Malam Tahir Ibrahim, maudu'insa mai taken "Farkawar matasa da ƙalubalen da ke gabansu." Sai jawabi na gaba Malam Idris Muhammad Jos Baba Idi, jawabinsa mai taken "Tarihin kafuwar matasa a yankin Jos da gudanar da harka." Bayan haka sai zikiran shahidan dandalin matasan yankin Jos, wanda Shehu Usman Adam Jos ya gabatar. Bayan haka sai muhawarar muryar matasa wanda Ahmad Tsoho ya gabatar. Bayan haka sai tahajjud wanda Malam Nasir Umar Jos ya jagoranta. A rana ta uku kuma ta ƙarshe, an fara da gudanar da tamsiliya da muhawara. Bayan haka sai gabatar da mai jawabin katama Hujjatul Islam Sheikh Adamu Ahmad Tsoho Jos. Cikin jawabinsa yake jan hankalin matasa da su zama masu moran ƙuruciyarsu kafin tsufansu ya zamo ta wajen aiki nagari ka zama abin nuni, abin kwafi ga al'umman wajen, inda in ba ka kowa zai yi kewarka, kar ka zamo abin Allah wadai. Malam ya taɓo batutuwa a kan maudu'an da aka gabatar a wajen tun a ranar farko, ya gamsar da kowane ɓangare. Bayan kammala jawabin sai raba kyautan girmamawa ga wasu 'yan uwa, daga ciki har da kyautar da dandalin matasa ta ba wa Sheikh Adamu Tsoho Jos, wanda shugaban dandalin matasa ya miƙa. Sheikh Adamu Tsoho Ahmad shi ne ya yi addu'ar rufewa, sannan a sallami kowa. Ƙarshen rahoton kenan. Aliyu Aminu Gumau, Almizan TV daga Doguwa ta jihar Kano. Aliyu Aminu, Almizan TV, Gumau, jihar Bauchi, tarayyar Najeriya.
Haka ma 'yan uwa musulmai almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah na garin Babban Rami da ke ƙaramar hukumar Mashegu a jihar Neja sun yi taron cikan kwanaki 2000 da gwamnatin Najeriya ke tsare da Sheikh Ibrahim Zakzaky. Wakilin na Kontagora Auwal M. Tukur na da sauran labarin.
'Yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky sun gudanar da wannan gangamin nuna goyon baya ga jagoran harkar musulunci a Najeriya Sheikh Ibrahim El-Zakzaky a masallacin Juma'a na sabuwar kasuwa da ke cikin garin. Wakilin 'yan uwa almajiran Sheikh Zakzaky na garin Babban Rami, Malam Muhammad Tukur ne ya gabatar da jawabi a wurin, inda malamin ya yi nuni da irin baƙin zaluncin da wannan gwamnatin ta Buhari ta yi wa Sheikh Zakzaky Hafizahullah a shekarar 2015. Sannan Malam Muhammad Tukur ya ci gaba da bayyana irin mummunan sharrin da wannan azzalumar gwamnatin ta yi wa Sheikh Zakzaky da almajiransa a wannan lokacin. Malamin ya ƙara da cewa har yanzu fa wannan gwamnatin bata dakatar da wannan shirin nata ba ga almajiran Sheikh Zakzaky Hafizahullah da shi kansa Sheikh Zakzaky ɗin. Haka dai malamin ya yi bayani irin baƙin ta'addancin da aka yi wa Sheikh Zakzaky da almajiransa.
Sannan ya yi kira ga al'ummar yankin da ma na ƙasa baki ɗaya, tare da nuna musu cewa fa shi Sheikh Zakzaky da ake tsare da shi yau kimanin shekara 6 kenan, inda a lokacin da aka yi masa wannan mummunan ta'addancin ƙarƙashin jagorancin Tukur Yusuf Buratai, al'ummar ƙasar nan musamman 'yan arewa suka yi ta murna da nuna jin daɗinsu ga zaluncin da aka yi wa Sheikh Zakzaky. To wannan dai Sheikh Zakzaky shi ne mafitar al'ummar ƙasar nan, musulminsu da kiristansu. Da ƙarshe kuma ya ƙarasa da jawo hankalin 'yan uwa akan muhimmancin taimakawa jagora ta kowace fuska da mutum zai iya yi. Haka su ma al'umma za su iya taimakawa Sheikh Zakzaky ta hanyar karɓa masa kiran da yake yi a gare su na su dawo ga biyar tsarin Allah da kuma ƙoƙarin tabbatar da addinin Musulunci a ƙasar nan, sannan da fitar da al'umma daga wannan halin baƙin cikin da suke ciki. Daga bisani aka yi addu'a ga jagora Hafizahullah. Ƙarshen rahoton daga ni Auwal Muhammad Tukur daga Kontagora, jihar Neja.
A ranar Asabar, Fudiya Kismu Tahfizul Qur'an Sarina da Sautul Qura da ke ƙaramar hukumar Garko, jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah, ta yi bikin yaye ɗalibai 20 da suka haddace Alƙur'ani mai girma da kuma mutum bakwai wanda suka yi sauka. Wakilin na garin Jafar Mustapha Sarina na ɗauke da sauran labarin.
Wannan shi ne karo na biyu wannan makaranta tana yaye mahaddata Alƙur'ani. Shekaru 2 da suka wuce wannan makaranta ta yaye mahaddata Alƙur'ani mutum shida. Taron ya fara gudana ne tun ranar Juma'a 28 ga watan 5, 2021 da daddare. Mahaddatan sun kwana suna musaffa tare da manyan alarammomin Alƙur'ani da ke garin Sarina don gwada haddar tasu. Taron na ranar Asabar ya gudana ne a harabar Alhaji Yunusa Islamiyya Sarina. Gwanayen Ƙur'ani daga Huffaz Forum na Harka Islamiyya sun gwada ɗaliban don tabbatar da haddar tasu. Mahaddatan sun nuna ƙwarewarsu da baiwar da Allah ya yi musu a Alƙur'ani. Sannan wasu daga mahaddatan sun nuna wata baiwa ta daban da Allah ya yi musu ta yadda suka dinga karanto haruffa da ɗigon da suke cikin Alƙur'ani. Iyaye da 'yan uwa sun ta yi wa yaran ruwan kuɗi kamar ba a Buhariya a yayin da suke gwada baiwar da Allah ya yi musu da yayin da ake gwada su da lokacin da ake musu darasu. Malam Sunusi Ahmad shi ne hedimastan Fudiya Islamiyya Sarina, ya karanto yadda suka samu nasarori wajen tabbatar da waɗannan yara sun yi hadda da yadda makarantar take samun ci gaba. Haka shi ma shugaban sashen Tahfiz Malam Ahmad Yunusa ya karanto yadda yaran suke ƙoƙari wajen haddar Alƙur'ani da hanyoyin da suke bi wajen samun nasarori. 'Yan uwa da abokan arziki na garin Sarina da ƙungiyoyi sun zo sun taya waɗannan mahaddata murna. Malam Sunusi Abdulkadir shi ne babban baƙo a taron da Malam Rabi'u Funtuwa. Malam Sunusi Abdulkadir a jawabinsa ya hori yaran da su zama mahaddata Alƙur'ani na ƙwarai, ɗabi'unsu da ayyukansu su zama Alƙur'ani a aikace. A ƙarshe ya yi musu alƙawarin zai ba su Alƙur'ani kowanne guda ɗaya-ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Jafar Mustapha Sarina, Almizan TV daga Kano a tarayyar Nijeriya.
Da wannan rahoton shirin na wannan lokacin ya kawo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Zinat Abubakar ina cewa mu kasance da ku a wani shirin. Ma'assalam.